Harry Maguire yana son ya ci gaba da yin gwagwarmaya domin ƙwatar gurbinsa a ƙungiyar ta Manchester United. Ɗan wasan bayan na ƙasar Ingila mai shekaru 31 a baya ya kasance kan hanyarsa ta barin Old Trafford bayan da koci Erik ten Hag ya cire shi daga muƙamin kaftin ɗin ƙungiyar sakamakon rashin nuna hazaƙa a kakar wasanni ta shekarar 2022. Bayan kuma ya burge Erik ten Hag da hazaƙarsa a bara, Harry Maguire a ƙarshe ya tilasta wa kocin ɗan ƙasar Holland ɗin ci gaba da amfani da shi a cikin tawagar tasa. Kuma jaridar Daily Star ta bayyana cewa tsohon ɗan wasan na Leicester City ba shi da shirin tafiya a wannan bazarar. A nan kuma za ku ji cewa tauraron ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Spain Marc Cucurella ya bayyana cewa yana da kayan aiki da zai iya dakatar da Bukayo Saka a wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai da za su yi a daren yau Lahadi. Yayin da ya ci gaba da cewa kuma ba lallai ne dan wasan na ƙasar Ingila ya taka rawar gani a wasan ƙarshen ba. Marc Cucurella ya kasance babban ɗan wasa a gefen hagu na tsaron tawagar ƙasar Spain ɗin, kuma yana iya fuskantar yanayi mai hatsari haɗe da mafi girma akan ɗan wasan na ƙasar Ingila. Sai dai mai tsaron bayan na ƙungiyar Chelsea ya ce ba ma ya kallon faifan bidiyo da yawa akan yadda ɗan wasan yake taka leda, saboda ya riga ya san yadda zai saka Saka rashin jin daɗi a wannan wasan. "Na san yadda Saka yake taka leda, bana buƙatar kallon faifan bidiyo kamar yadda na saba," cewar ɗan wasa Marc Cucurella. To za mu tsaya mu gani idan Marc Cucurella zai iya sa ɗan wasan Bukayo Saka a cikin hamuta. Mai sauraro, kada ka manta dai ka daure ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Raphael Varane ya amince koma ƙungiyar Como a matsayin wakili na kyauta, cewar Fabrizio Romano. Ɗan wasan mai shekaru 31 ya kasance ɗan wasan kyauta tun lokacin da ya bar Old Trafford lokacin da kwantaragin sai ya ƙare a watan Yuni. Yanzu kuma bayan ya ɗauki lokaci don yin la'akari kan makomarsa ta gaba, hakan ya sa yanzu yake kan hanyarsa ta shiga sabuwar ƙungiya ta gasar Serie A. Kocin ƙungiyar ta Como, wato Cesc Fabregas, ya taka muhimmiyar rawa wajen shawo kan Raphael Varane ya koma ƙungiyar, wanda kuma kocin yake dab da ɗaukar ɗan wasan baya Albert Merino da kuma mai tsaron gida Pepe Reina. Ɗan wasan wanda ya lashe gasar kofin duniya Raphael Varane ya koma Manchester United kan kuɗi fan miliyan 40 daga ƙungiyar Real Madrid a shekarar 2021, kuma ya buga wasanni 32 a duka gasa ga ƙungiyar ta Old Trafford a kakar wasan da ta gabata. Mai sauraro, kada ka manta dai ka daure ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City na shirin yin wani yunƙuri na ƙarshe na ci gaba da riƙe golanta Ederson a ƙungiyar, cewar jaridar Sun. Ƙungiyar Al Nassr na son baiwa ɗan wasan mai shekaru 30 kwantaragin da zai ɗauki albashi na fam 900,000 a duk mako, kuma Manchester City na shirin mayar da martani ta hanyar bashi ƙarin albashi domin ya ci gaba da zama a Etihad. Hakan zai sa Manchester City ta ƙara wa Ederson albashin kashi 75 a cikin 100 don samun kusan fam miliyan 1 kenan a duk wata a ƙungiyar ta Etihad. Dan wasan na ƙasar Brazil yana da sauran shekaru 2 a kwantaraginsa. Idan Ederson ya ƙi amincewa da sabon kwantaragi da City za ta bashi, ƙungiyar Al Nassr za ta biya fam miliyan 50 don kammala cinikin ɗaukarsa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na son siyar da ɗan wasan baya na ƙasar Sweden Victor Lindelof mai shekaru 29 a wannan bazarar, kuma za ta saurari tayin siyar da ɗan wasan na ƙasar Denmark shi ma, wato Christian Eriksen mai shekaru 32. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Joshua Zirkzee ya bayyana cewa komawarsa Manchester United ya kusan kammaluwa. Ɗan wasan ya kasance a matsayin babban abin da ƙungiyar ta Red Devils ke nema a farkon kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Ɗan wasan ya haskaka ne yayin da ƙungiyar Bologna ta yi nasarar zuwa matsayi na biyar a gasar Serie A a kakar wasan da ta wuce, wanda hakan ya sa ta samu tikitin zuwa matakin rukuni na gasar zakarun Turai. Dan wasan ya zura ƙwallaye 12 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye bakwai a duka gasa a ƙungiyar ta Italiya. Wannan bajintar ta sa ya samu kira daga tawagar ƙasarsa Netherlands a gasar Euro da ake bugawa ta shekarar 2024, inda ya buga wasan dab da na kusa na ƙarshe da suka kara da tawagar ƙasar Turkey da kuma wasan kusa na ƙarshe da suka kara da tawagar ƙasar Ingila, wanda suka sha kashi. Basirarsa ta ɗauki hankalin ƙungiyar Manchester United ta ɗauke sa, kuma kocin ƙungiyar Manchester United Erik ten Hag da kansa ya yi magana da ɗan wasan na ƙasar Holland ɗin don shawo kansa ya koma Old Trafford. Ana sa ran za a sanar da isowarsa a hukumance nan da kwanaki masu zuwa kaɗan. Mai sauraro, kada ka manta dai ka daure ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa wakilin tsohon ɗan wasan Liverpool Sadio Mane, Benzema, ya bayyana cewa ɗan wasan yana farin ciki a gasar Saudi Arabia yayin da ake alakanta Shi da koma tsohuwar ƙungiyarsa Red Bull Salzburg. Sadio Mane ya koma ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia a lokacin bazarar shekarar 2023, inda ya zura ƙwallaye 13 a gasar cin kofin Saudi Pro League, kuma kulob ɗin nasa ya samu tikitin shiga gasar cin kofin zakarun Turai ta yankin Saudiya, kuma za su fafata a gasa a kakar wasa mai zuwa. Dan wasan mai shekaru 32 yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2026 da ƙungiyar, amma hakan bai hana ake alakanta shi da barin ƙungiyar ba. Rahotanni daga ƙasar ta Austria sun nuna cewa wataƙila ɗan wasan zai iya koma ƙungiyar ta Red Bull Salzburg. Mane ya bar kulob ɗin na Austria ne a shekarar 2014. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Gunners sun miƙa tayin neman golan ƙungiyar Ajax Tommy Setford mai shekaru 20, wanda kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2025, duk da cewa ƙungiyar ta Holland na son ci gaba da riƙe shi, cewar Fabrizio Romano. A nan kuma za ku cewa Arsenal, Manchester United haɗe da ƙungiyar Liverpool sun yi tayin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Faransa Adrien Rabiot, wanda yake wakili na kyauta bayan kwantaraginsa da ƙungiyar Juventus ya ƙare. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid na son ci gaba da riƙe ɗan wasa Ferland Mendy, ko da sun sayi ɗan wasan baya na ƙasar Canada, ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich kenan, wato Alphonso Davies, a wannan bazarar. To jama'a, kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma ba wannan ne zuwan ku na farko ba, ku daure ku danna mana alamar like, sannan ku yi mana comment, domin hakan zai ba mu damar ci gaba da kawo muku labaran ƙwallon ƙafa da zafi-zafin su. Muna godiya da kasancewa da wannan channel ɗin tamu mai albarka da kuke yi. Mun gode.
Ball will fall for Nasri.